Hangen Dala ba shiga birni ba.
Da masu gwamnati da su kwalelanku, babu wanda za mu shigo da shi ya ci ta zama ɗaya da mai kishi da mara kishi.
Idan ɗan siyasa ne kai ƙwararre, ko a titi aka baka sulu karɓi, ana zuwa daidai kan wani rafi aka zo aka tsaye da wannan aikin titin.
Waɗannan da ma sauran wasu batutuwa na siyasa za su zo muku ne a cikin shirin Hangen Dala na wannan lokaci. Mai sauraro, Assalamu alaikum, Muzammil Ibrahim ya kasa yake cewa barkanmu da wannan lokaci. Kana kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin Hangen Dala, shirin da kan yi duba kan batutuwan da ka zama tarnaƙi ga ci gaban demokradiyyar ƙasar nan, bayan da baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin baki, ƙarƙashin sashi na 39 na kundin tsarin mulkin wannan ƙasa. Fadar shugaban ƙasa ta magantu dangane da martanin da ɗan takarar shugabancin ƙasa na jam'iyyar PDP Alhaji Atiku Abubakar ya yi kan batun yadda matsalar tsaro ke ƙara ta'azzara a Najeriya. Atiku Abubakar ya karanci shugaba Tinubu cewa matuƙar da yana ganin ƙasar ba za ta iya yi masa ba, to ya sauka salin alin ya ba wanda zai iya riƙe ƙasar. Atiku ya kafa misalai na matsalar tsaro da ake samu, alal misali a birnin tarayya Abuja, 'yan banga da mutane sun kama wasu mutane ciki har da wata mata mai shayarwa da kuma kakarta, waɗanda suka gaza biyan kuɗi naira miliyan 90, kuma ƙarshe waɗannan 'yan garkuwa suka bindige waɗannan mutane. Atiku ya ce ba su tsaya nan ba, har a jihar Ekiti an ga yadda irin waɗancan mutane suka kashe wasu masu riƙe da mukaman sarauta. Ga kuma jihar Plateau da abubuwa ke ƙara ta'azzara, ana zuwa ana kashe mutane babu gaira babu dalili. Kazalika Atiku ya ba da misalin yadda hanyar Abuja zuwa Kano ta zamanto tarkon rayuwar al'ummar Najeriya, wanda matuƙar ka biyu a daidai lokacin da waɗancan mutane ke aiki, to za a kama ka a shiga da kai daji ne a ita cinikinka. Kazalika idan ba za a manta ba, a cikin kwanakin nan da an ji yadda Atiku Abubakar ya wasu tambayoyi ga shugaban ƙasa kan wasu kuɗaɗe na Amurka dala miliyan 3,000 da dala miliyan 300, wanda kamfanin mai na NNPC ya ciyo bashi, kuma aka ce za a biya bashin ne da ɗanyen mai na Najeriya. Kuma bashin an ciyo shi ne domin a daidaita sauyin kuɗin ƙasa, amma sauyin da kullum ƙara ta'azzara yake. To sai dai mashawarci na musamman ga shugaban ƙasa kan yaɗa labarai, wato Bayo Onanuga, ya bayyana waɗancan kalamai na Atiku Abubakar matsayin ganganci da yake yin kalamai da bai san ma ina aka sa gaba ba. Kamar yadda Onanuga ya bayyana cewa shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na iya ƙoƙarinsa, kuma yanzu haka dabe yake da shawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Don ko a yanzu ma yana nan abin da yake gabansa shine yadda suke ƙoƙarin fara biyan kuɗin ma'aikata na mafi ƙanƙanta albashi. A don haka kamata a yaba shugaban ƙasan. To sai dai wannan na zuwa ne a daidai gabar da kamar yadda Wazirin Adamawa Atiku Abubakar ya wancan martani, sauyin kuɗin Najeriya ke ƙara taɓarɓarewa. Domin sai ka ba da naira ɗaya ta Najeriya har naira 1,000 da kusan 400 da wani abu, sannan ne za a baka dala Amurka guda ɗaya. Lamarin da ke jefa al'ummar Najeriya cikin matsanancin hali, kasancewar wannan dala ta Amurka da ita ce 'yan kasuwa ke fita ƙasashen waje siyo siyayya. Don haka duk sanda suka fita suna kwaso tsada ne, za kuma a sai da komai ne kamar yadda aka siyo shi da tsada a ƙasashen ƙetare, wanda wannan ta sa abubuwan masarufin rayuwa ke ƙara tsananta, ta yadda tuni kamar yadda rahotanni ke ta fita ta kafafen yaɗa labarai cewa akwai gidajen da tuni an dakatar da ɗora tukunyar abinci. Wannan dai yana da matuƙar hatsari kamar yadda masana ke fashin baki a kowane lokaci. To sai dai wannan ta sa muka yi tambaya ko jin me yasa naira ɗin ke ƙara lalacewa, ita kuma dala Amurka kullum ke ƙara yin daraja. Alhaji Ado Muhammad masani ne kan harkokin kuɗi, ya kuma amsa mana wannan tambaya.
Duk ƙasar da ya zama abubuwan da take shigowa da shi na kayayyakin masarufi da kuma ayyuka, to idan ya kasance waɗanda ita take buƙata ko take shigowa da su ko kuma take tafiya ta nemo, to ya haura waɗanda ita take fitarwa ko kuma take yi ta siyarwa da wasu ƙasashe, to dole wannan ƙasar za ta iya samun kanta a cikin hali na karyewar darajar kuɗin wannan ƙasar, kamar yadda muke gani a Najeriya yanzu. Najeriya yanzu tana cikin ƙasashen da ake cewa consumer economy. Abin da yake nufi da consumer economy shine kusan komai da muke amfani da shi a Najeriya na yau da kullum mun dogara ne da wasu ƙasashe, daga wasu ƙasashe muke shigowa da su zuwa tamu ƙasar. Mu kuma ba ma fitar da wani abu na a zo a gani. Komai da muke fitarwa sai ka ga idan mun fitar da ɗanye mun yi amfani da wani da kaso daga cikin kuɗin kuma mun siyo tatacce, tunda ba ma iya tacewa da kanmu. To wannan shine yake ta haifar mana da yawan hauhawa na farashin ƙasashen kuɗin waje. Hanyoyin da za a ba a magance wannan shine mu yi ƙoƙari a cikin baiwar da Allah ya wa Najeriya ta ma'adanai ta sauransu, ya zama cewa muna iya mu ma fitar da abubuwa da dama zuwa wasu ƙasashen. Ya zama mun yi ƙoƙari a ce abubuwan yanda mu ma muke da Buƙata na kuɗaɗen ƙasashen waje ko kayayyaki na wasu ƙasashe, ya zama mu ma wasu ƙasashe suna da buƙata na mu ma namu kayan da muke sarrafawa. To idan an yi haka, wannan zai rage pressure. Sannan wani lokacin wasu policies da gwamnati take yi su ma suna iya haifar da wannan. Yanzu kamar a Najeriya, ta ƙyale dala ta yi trading freely, gwamnati ba ta sa mata kuɗi, kawai an batta da kullum forces na demand and supply su suke determining ɗin farashin. Dole ne yanzu mahukunta na Najeriya su yi ƙoƙarin ganin cewa Najeriya ta tashi daga consumer economy, at least ta koma production economy.
Alhaji Ado Muhammad kenan, masani akan al'amuran kuɗi a nan Kano. To a nan Kano ma dai idan muka dawo sauran al'amuran siyasa, za mu ci gaba da karɓar kalaman martani ne da jam'iyyar APC mai mulkin ƙasa ke ci gaba da karɓa, musamman ma da suke ganin sun sauka daga layin da al'umma suka zaɓe su domin su. Babban Alhaji Sagagi mataimaki ne na musamman ga gwamnan Kano kan kafafen yaɗa labarai, ya shigo yana martani ga wasu jagoran jam'iyyar APC.
To ina so in sanarwa da Aruwa da kun yi kiran Kwankwaso da bai ku kiran Kwankwaso ba da kuma gwamnan Kano da kuke kira. To ina mai tabbatar muku idan za a samu zumunci da jam'iyyar APC da NNPP a jihar Kano, to sabon shugaban jam'iyya ne na ƙasa zai karɓi wannan abu. Sai lokacin da Ganduje ya bar shugabancin jam'iyya na ƙasa suka sallame shi suka kawo sabo, to wannan sabon in ma haɗin kai ne, wannan sabon shi zai kirawo a zauna a samu daidaituwa tsakanin su Kwankwaso da jam'iyyar APC.
Amma kalaman ka fa ya nuna kamar kuna shanshanar jam'iyyar APC.
Ko muna sansanar jam'iyyar APC ko ma ba ma sansanar jam'iyyar APC, ina so in tabbatar maka da cewa duk mutumin da ya gamsu zai aiki irin wanda muke a jihar Kano, to za mu haɗaka da shi.
Amma Bahaushe na cewa shimfiɗar fuska misali.
Malam, gwamnan mu ne fa Abba Kabir Yusuf ya ce yana gode wa shugaban ƙasa Tinubu, ya ce yana gode wa mataimakin shugaban ƙasa, ya kuma gode wa alƙalai, alƙalai masu albarka, alƙalai masu daraja, alƙalan kotun Allah ya isa da suka nuna Allah ya isa suka tabbatar wa da Abba Kabir Yusuf. Babu wata haɗaka da zami da 'yan Ganduje a jihar Kano.
Amma ba ana ganin wancan godiyar kamar watakila saka musu aka buga misali.
Malam, ba wani saka ado Allah. Allah shi ke bada mulki ga wanda ya so, shi yake karɓa ga wanda ya so, shi ya bawa Abba Kabir Yusuf. Ina so in tabbatar maka mutanen nan yan APC, Ganduje ya zo ya yi shekara 8 ba a taimaki jama'a jihar Kano ba, an lalata jihar Kano, an mai da jihar Kano baya da kasu sai 'ya'yansu, kuma yanzu suna ganin kamar alƙiyamar su ta zo, a'a lalle sai an zo an haɗu da masu gwamnati da su. Kwalelanku babu wanda za mu shigo da shi ya ci ta zama ɗaya da mai kishi da mara kishi.
To amma aka ce fa sulhu alheri ne.
Ai ba ca muka ce ba za mu yi sulhu ba, mu maganar da muke gaya maka, mu muna da kishin jihar Kano, muna da ƙaunar jihar Kano, muna da son ci gaban talaka, muna da so talaka ya ci gaba, a kai yara makaranta, a bawa yara abinci, a taimaki jihar Kano, amma su ba su da kishin jihar Kano. Sun zo sun yi shekara 8, abin da nake so in sake tabbatar maka da cewa ba su tsinana wa jihar Kano komai ba, da kasu sai 'ya'yansu sai kansu, kansu suka gina. Kuma ya za a yi ka zo ka haɗu da mai kishi da mara kishi? Ai ba zai yiwu ba.
Babban Alhaji Sagagi kenan, mataimaki na musamman ga gwamnan Kano. To sai dai shi ma Abdul Jalil dan mama, kwamandan shugaban ƙungiyar idaniyar Abba Gida Gida, ya shigo ne na wasu kalaman martani ga ambasada Mansur Haruna Dandago bisa wasu kalamai da ya ga jagororin Kwankwasiya.
Mansur Dandago ya ce wai mu zo mu gaya masa butulcin da Ganduje yayi, har yana ta faɗa. Ni abin da nake so in fahimtar da kai Mansur Dandago, kullum ka tashi magana za ka yi magana wai Kwankwaso ya yi wa Gali na Abba butulci, ya wa Musa Gwadabe. To Musa Gwadabe shi ya gaya ma cewar Kwankwaso ya ma butulci, kuma shi butulci ai bibiya yake yi. Ai yanda ka ga yanda in an ma halacci kai haramci zai bi ka, haka butulci yake, kalar su ɗaya. Saboda haka Kwankwaso in butulci yawa mutanen da kake faɗa ai ba zai kai haka ba. Yanzu iyayen gidanka duk gaba ɗaya butulci suka yi wa Kwankwason, suna ina? Ana labarin su a siyasar kanan? Ba a labarin su.
Amma sai yanzu kuma suka ce wai a zo a haɗe gaba ɗaya a tafiya a yi tafiya.
Ba wani maganar a haɗe gaba ɗaya, ai mu ba mu zo wannan tsarin ba. Kullum ina gaya ma mu abin da madugun mu yace shine maganar mu. Ina son in bawa Mansur ansa ne akan cewar babu cikakken butuli irin Ganduje. Shi ya butulci kuma shi nan ya fara bin sa ba amma fara ba wallahi. Ba shi ba, ku da kuke inuwarsa ma wallahi sai ta shafe ku. Na yi imani shekara 4 Abba sai an daina tarihin ku a Kano gaba ɗaya. Saboda me? Saboda kana maganar wai Gali na Abba. Sannan ina so in kira ga
Amma wani butulci shi kansa wanda kuke magana a kansa din yayi wa shi jagoran ga misali da kuke ci?
To shi Ganduje butulci nawa ne bai mar ba ja'in mutu in aka dinga ni yanzu ina da lokacin da zan faɗi butulcin Duk mukamin da Ganduje ya samu a siyasance ba wani ne sila ba, Allah ne ya bashi ta sanadiyar Kwankwaso ya samu.
Na wai butulci Na siyasa.
In ka cire wannan shugaban je kana yi ka na jam'iyya da kuke cewa wai ana tema, waye zai ma hasada? Wata 9 ne yana nan, sai Yahaya Bello suna madakata suna jiran sa, zai zo ya same su. Daga shi kuma sai me? An riga an kulle, ko ku bi ko kar ku bi, ku bi Kwankwaso a ganku a siyasa. In kun ki bin Kwankwaso, sunan ku sori. Mansur Dan Dago, ka koma kasuwarka, ya fi ma alkhairi da wa'annan mutanen da kake bi.
Amma ga misali shugaban jam'iyya fa ana ganin jagora ne shi a jam'iyya, amma ƙasa baki.
To zaɓen sa akai, bai fa taɓa cin zaɓe ba, bai taɓa shiga zaɓe.
A ce bai taɓa cin zaɓe, shekararsa 8
To shekara 8 zaɓen ya ci. Na farko Kwankwaso ne ya naɗa shi kamar yadda ya saba naɗa shi ya ma butulcin. Na biyu kuma mun ci zaɓe mun kada shi, akai abin da aka ba shi da wani tarihi, ko a kansila bai taɓa ci ba.
Shugaban ƙungiyar idaniyar Abba Gida Gida kenan, Abdul Jalil Dan Mama Komanda, wanda kuma fitarsa ke da wuya muka samu bakoncin matashin nan na jam'iyyar APC, wato dan na Audu Gidan Shanu, wanda ya shigo yana yaba ƙaramar ministar Abuja Dr. Mariya Mahmud Bunkure bisa tallafar al'umma da ya ce tana yi.
Babu abin da za mu ce wa shugaban jam'iyya na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje da Sanata Barau Jibrin da dukkan wani mai ruwa da tsaki gurin zakulo Dr. Mariya Mahmud Bunkure a yi mata minista ta Abuja. Kaga wannan abubuwan al'ummar jihar Kano da su kansu masu ruwa da tsaki wanda suka kwanci tashi aka tabbatar mata da ministan Abuja, kaga sun duba irin abubuwan da ta yi lokacin da tana kwamishina, lokacin da ta Abdullahi Umar Ganduje, yanzu abubuwan da take ba mu taɓa samun wani minista wanda yake irin abubuwan da Dr. Mariya Mahmud Bunkure take yi ba. Dukkan ɗan Kano mazaunin Abuja ta tara su, an yi musu infamin na naira 100,000, sannan 44 local government babu inda ba a ɗebo sama da mutum 40 ba, an yi musu infamin na naira 50,000 50. Dr. Mariya Mahmud Bunkure ita kaɗai jaruma, tana taimakon jam'iyya tun daga mataki na mazaɓa har mataki na jiha. Babu abin da za mu ce miki sai san barka.
Amma dama an bata minista ne zan ta rinka empowerment ko kuma dan ta taimakawa wataƙila a kawo sauƙi ga al'ummar
To so kake ministan da aka bata ta tara kuɗi a gida ta totse su? Dr. Mariya Mahmud Bunkure dukkan ɗan jam'iyya iya sharɓar roman demokuraɗiyya. Kaga irin waɗannan matan jaruma ce. Sannan Dr. Mariya Mahmud Bunkure babu abin da za mu ce miki sai dai godiya. Al'ummar jihar Kano sun gamsu, sun aminta, kin san ma mecece kujerar minista. Kaga irin waɗannan abubuwan, mu 'yan jam'iyyar APC duk wanda ya fito ya taɓa man talaka, duk rintsi, duk damuna, duk rani, billahi azim sai mun fito mun faɗi nagarta Dr. Abdullahi Umar Ganduje, shugaban jam'iyya na ƙasa, baba uban kowa. Babu abin da za mu ce maka sai san barka. Dr. Mariya Mahmud Bunkure, ki ci gaba da irin abubuwan da kike yi, muna godiya mu al'ummar jihar Kano.
Dan na Audu Gidan Shanu kenan a jam'iyyar APC. Mu sake komawa jam'iyyar kayan marmari ta NNPP da matashin ɗan siyasan nan Injiniya Hussaini Aliyu Ƙofar Kabuga ya shigo yana haskawa gwamnan Kano wasu matsaloli da al'ummar yankin Gulu ke fuskanta a ƙaramar hukumar Rimin Gado.
Mai girma gwamna, kaga mutanen da suke a garin Gulu, irin halaccin da suka fito suka yi maka, ba a taɓa samun wata local gamman da suka fito suka yi maka halacci irin mutanen garin Gulun nan ba. Idan ka duba mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya, duk wani loko da sako ya fito ya yi musu titina a yankin su, amma da ya tabbatar da cewar mutanen garin Gulu ba sa yin jam'iyyar APC, mutanen nan na garin Gulu jam'iyyar NNPP suke yi, shi yasa aka ɗauko titi tun da gari mun gado, ana kusa shiga garin Gulu aka fito aka dakatar da wannan titin, sai aka ƙara tsallake garin Gulun nan fa aka je aka ɗauki titin aka je aka ci gaba da yi. Ana zuwa daidai kan wani rafi aka zo aka tsaye da wannan aikin titin. Abinda nake so na haska maka mai girma gwamna, a fito a taimaki mutanen garin Gulun nan, sun fito sun nuna maka halacci. Mai girma Sanata Barau Jibrin Maliya ya karaɗe loko da sako, ya fito ya musu titina, amma bai fito yawa mutanen garin Gulu ba. Wannan ta sa mai girma Honorable Ibrahim Sale garin Gulu ya ce na fito na gaya maka mai girma gwamna, a fito a fita kunyar waɗannan bayan Allah, kada fa mutanen can 'yan jam'iyyar APC su zo suna musu dariya.
Amma misali dama titi wai shine kaɗai abin da ke damun wannan yanki.
Alhaji, bayan titi ai mutanen garin Gulu ni a babban abin da ya bani mamaki tsabagen yin kwankwasiya da suke. Idan ka duba gaba ɗaya sutura su daga farar shadda sai jan hula. Mai girma gwamna, yau fa dariya ake wa mutanen nan ana idan ka je garin Gulu jar ƙasa ce babu kwalta, amma idan ka je inda Barau Jibrin Mali yake wakilta zaka ga kwalta yake zuba musu. Mai girma gwamna, a zo a taimaki mutanen nan.
Amma ina al'ummar wannan yanki da ba a jiyo su ba sai injiniya daga ƙaramar hukumar Gwale?
Ni wakilin gwamna ne, duk mutanen da na san sun fito sun tsaya tsayin daka sun bawa mai girma zababben gwamnan jihar Kano dama, ba zan taɓa fitowa na ga wani abu yana damun su ban yi magana ba. Yanzu idan ka duba duk wanda ka gani da hular APC, duk wanda ka gan shi da rigar jam'iyyar APC a garin Gulu, ina mai tabbatar maka da cewar ba ɗan garin Gulu ba ne, baƙo ne zuwa ne. Abin da nake so na ƙara nuna maka, dan girman Allah mai girma gwamna, al'ummar jihar Kano suna cikin wani hali. Mai girma gwamna, duniya ta tabbatar da cewar kai shugaba ne mai tausayi.
Da jin kan al'ummarka. Dan girman Allah mai girma gwamna, a fito a zauna da 'yan kasuwan nan. An kakaba wa mutane tsadar rayuwa, an kakaba wa mutane tsadar kayan masarufi. Mai girma gwamna, matuƙar 'yan kasuwan nan ba za su fito su yi abin da ya dace ba, Allah subhanahu wataala kai ya bawa dama, kai ne shugaba, a fito a toshe duk wata boda ta jihar Kano a hana fitar da kayan abinci.
Injiniya Hussaini Aliyu Kofar Kabuga kenan na jam'iyyar NNPP. To sai dai fitar ta sake da wuya kuma muka sake koma jam'iyyar APC, muka samu bakuncin ambasada Mansur Haruna Dandago da ke cewa ya zama wajibi su yaba wa Honorable Uwaisu Ala Kumurya bisa ayyukan da yake a jam'iyyar APC.
Tun da kaga mai girma Uwaisu Ala Kumurya ya fito da kansa ya ce mu yabi Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, mi masa barka da zuwa, mi masa lale marhabin, to haƙiƙa wannan al'amari dole ka gode wa Allah, ka gode wa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Sannan me ka gode mai girma da sun Sanata Barau Jibrin, dan Juma ne da dan Jummai, abin da ya Barau Jibrin shi ya mai girma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. To mai girma Uwaisu Ala Kumurya, saƙonka ya je, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ya ce in gode ma, mai girma Barau Jibrin ya ce in gode ma, kuma Chief of Staff na Barau Jibrin ya ce in gode ma, ba dan komai ba saboda hidimar da kake jam'iyyar APC a ƙaramar hukumar Bunkure da Kumurya. Wannan abin sun gani sun ce in gode ma, ana yaba maka. Jam'iyyar APC ƙarƙashin ɗan sarki jikan sarki suna gode ma Uwaisu Ala Kumurya, kuma abin da kai mana mai girma Uwaisu Ala Kumurya na karramawa mu mutanen gidan Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, babu shakka mun gode ma Uwaisu Ala Kumurya. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yana dawowa zai hannu da kai, zai sa maka albarka. Dr. Abdullahi Umar Ganduje zai sa maka albarka. Mai girma Barau Jibrin zai sa maka albarka. Tunda mai girma Chief of Staff yayi wannan abin arziki a gare ka, ya karrama ka, ya kira ka kuka zauna, wannan al'amari yayi kyau.
Wai ina a kwana batun sulhu da ake ta raɗe-raɗin wannan jam'iyyu guda biyu na NNPP da APC za su yi?
Ai in dai mai girma Sanata Barau Jibrin na nan, mai girma da Nasiru Yusuf Gawuna na nan, mai girma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa yana nan, suna shugabancin nan na jam'iyyar APC na ƙasa, to baka da wani magana sulhu. Sulhu alkhairi ne, muna goyon bayan sa, amma mu ba ma layin mutanen da suke cewa 50-50. Mu mun fi so su riƙe mukamin su, a zo a yi sulhu mai Alhaji, gwamnati mu ba ita ce a gaban mu ba, muna da wayannan shugabannin, me ba za su yi mana ba?
Gwamnati ce fa da su. Amma fa ana zargin wai kamar turo shugaban jam'iyyar aka yi shi Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya zo ya haƙurƙunci shugabancin jam'iyyar NNPP.
Kaga mai girma shugaban jam'iyya na ƙasa ya je Imo, ya je ina ne, duk state state ɗin nan ya je domin samar da maslaha, ya zo Kano domin samar da maslaha. Idan sun karɓi wani maslahar, alhamdulillah, idan ba su karɓa ba, gama na ji gwamnan yana cewa wai an ba su a titi. Mai girma gwamnan jihar Kano, idan ɗan siyasa ne kai ƙwararre, ko a titi aka baka sulu karɓi, domin me?
Ba karramawa tun da matsayinsa na lamba ɗaya a jihar Kano.
Domin dan Allah yake Alhaji, siyasa muke yi, siyasa babu inda ba za a iya maka abu ba.
Matashin ɗan siyasa ambasada Mansur Haruna Ɗandago kenan na jam'iyyar APC. To sai dai a gefe guda kuma idan muka dawo layin 'yan godiya, za mu fara da karɓar bakuncin Ibrahim Muhammad Yadakwari ne, ɗan takarar kansila a Yadakwari a ƙaramar hukumar Garin Malam, wanda ya shigo yana godiya tare da bangajiya ga gwamnan Kano bisa ziyara da ya kai ƙaramar hukumar ta Garin Malam.
Muna mika saƙon bangajiya ga zaɓen gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, da mataimakinsa Comrade Aminu Abdulsalam Gwarzo, da sakataren gwamnatin jihar Kano, da shugaban majalisar dokoki na jihar Kano bisa ziyarar aiki da suka kawo karamar hukumar Garin Malam. Muna jinjina ta musamman da fatan sun koma gidansu lafiya. Jinjina ta musamman ga jagorori na karamar hukumar Garin Malam kamar jagora Abubakar Usman Kanal da Nura Tasu'u da Dairu Mai Doki da Salisu Addawiya da Kwari da sauran 'yan gwagwarmaya musamman na mazaɓata ta da Kwari. Muna mika muku saƙon bangajiya da fatan kowa ya koma gidansa lafiya. Jinjina ta musamman ga matasa da mata da dattawa na karamar hukumar Garin Malam, musamman na mazaɓar da Kwari, a bisa tarba da kuka yi wa wannan bawan Allah Gwarmadanan gwamna. Muna miƙa muku saƙon bangajiya daga bakin mai girma gwamnan jihar Kano. Insha Allahu alƙawarkan da mai girma gwamna imana zai cika mana. Irin idda matasa suka riga fitowa suna nuna goyon baya da miƙa kokon bara gwamna, wannan titi namu da ya tashi daga mazaɓar da Kwari, mai girma gwamna ya ga saƙon ƙaramar hukumar Garin Malam kuma ya yi mana alƙawari zai kammala mana wannan titi. Alhamdulillah, muna godiya mai girma gwamna. Jinjina ta musamman ga jagora Usman Kanal a bisa wannan alƙawari da wannan zaɓe da za a yi na cike gibi, insha Allahu kamar idan jagora yi magana ya yi alƙawari za a kawo wannan ƙaramar hukuma da mu 'yan dangwale a bisa jagorancinsa za mu kawo wannan zaɓe mana akwatuna guda bakwai da za a yi ƙaramar hukumar Garin Malam. Muna miƙa sako ga al'umma da fatan kowa ya koma gidansa lafiya. Sakon bangajiya a bisa shugaban 'yan midiya na ƙaramar hukumar Garin Malam Zakariya Adam Alkanawi da sauran jajirtattun matasa na wannan mazaɓa tamu da sauran ƙaramar hukuma baki ɗaya. Ubangiji Allah ya kawo mana ci gaba a wannan ƙaramar hukuma, Allah ya ba mu nasara. Mai girma gwamna ya tabbatar mana da cewa wannan mazaɓa tasa ce, haka nan mataimakin gwamna ya tabbatar mana da wannan mazaɓa tasa ce, kuma wannan aiki namu na titi da sauran ayyuka da suke ƙaramar hukumar Garin Malam ya mana alƙawari. Ubangiji Allah ya bashi ikon soke wannan nauyi da ya ɗauka.
Ibrahim Muhammad Yadakwari kenan, ɗan takarar kansila a ƙaramar hukumar Garin Malam. Ita ma dai matashiyar 'yan siyasan nan Hajiya Hannatu Noshekin a jam'iyyar NNPP ta shigo ne tana yaba wa Abba Latas Tukuntawa bisa tallafar al'umma da yake a ƙaramar hukumar Birni da kewaye.
Yanzu gashi ya ce a ɗauki matasa 500 a jihar Kano a koya musu sana'a gyaran waya. Ba lalle ɗan ƙaramar hukumar municipal ba, daga ƙaramar hukuma 44 local government ɗin nan kowane matashi ya fito. Idan kana son wannan aikin gyaran waya ka zo, akwai fama-famai da za a kai. In kana so ka zo ka cike wannan form ɗin, in ka gama za a yi maka empowerment. Matashin nan fa Abba Latas bai shigo harkar nan da wasa ba. Abba Latas da gaske yake. Abba Latas ina da mutunci. Abba Latas ina da nagarta. Abba Latas ina taimakon 'yan Kwankwasiya saboda ƙaunar da mai ike wa mai girma gwamna Abba Kabir Yusuf. Ya tara malamai aka dinga addu'o'i lokacin da ake shari'a kotun koli na mai girma gwamna saboda ya samu nasara a kotun koli. Abba Latas dare rana aiki ike na Kwankwasiya. Ina za ka aikin Kwankwasiya, daga ina aikin Kwankwasiya. Masoyi na ga Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Mai girma gwamna, muna haska maka ne, muna sanar da kai ne saboda ka san iyo ayyukan da Abba Latas ike. Muna roƙon Allah, Allah ka kawo Abba Latas babban rabo.
Hannatu Noshekin kenan ta jam'iyyar NNPP. Shi ma dai matashi Falalu ɗan Santsi ya shigo ne yana yaba gwamnan Kano bisa baiwa wani nasu mukamin shugaban tashar Rijiyar Zaki da.
Wanda muke kiransa Alhaji Isiyaku Yusuf Rijiyar Zaki. Yanzu wannan bawan Allah dama tun kafin ma a ce an zo an rantsar da gamna, tun a tafiyar Kwankwasiya saboda wajen shekara 10 wannan bawan Allah a tsaye yake tun lokacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake ta kicaniya da harkar da ta shafi Kwankwasiya. To kuma ko da wani lokaci Alhaji Isiyaku in dai ka zo mai da maganar Kwankwasiya, to alhamdulillah shi komai yake ciki farin ciki ya samu a wajensa. Sannan bayan haka a daidai wannan lokacin sai Allah ya rabauta shi da ciyaman ɗin tashar Rijiyar Zaki ɓangaren NATO. Saboda haka muke taya shi godiya da jinjina da kuma fatan Allah yadda aka fara da alkhairi, Allah ya sa a ƙare da alkhairi.
Amma bai yi wuri ba misali a ce tun da wuri, watakila tun ba ma a ga kamun ludayinsa ba a fito ana maganganu ko kuma ana yabansa.
Ai shi ya yi mataimakin ciyaman tun lokacin marigayi Alhaji Yahya. Saboda haka duk tashar ba wanda bai san shi ba. Kai Alhaji Isiyaku ma NATO tested baki ɗaya ba wanda bai san jajircewa saboda ƙoƙarinsa. Dattijo ne nagari kuma dattijo ne mai gaskiya da riƙon amana. Sannan shi da kansa da ya faɗa mana ya ce idan Allah ya sa mun samu mun shiga gidan rediyo, dan Allah mu isan mai da godiyarsa ga mai girma gamna Dr. Kabir Yusuf. Sannan mu sake isan mai da godiyarsa ga Dr. Umar Haruna Doguwa, kwamishina na education. Sannan mu isar mai da godiya da Dr. Danjuma Rijiyar Zaki da kuma Sharu na Malam Dan Dago. Sannan mu isar mai da godiyarsa ga Alhaji Isa Wayis SA na kasuwa. Jajircewarsu da gudunmawarsu Allah ya kai shi ga wannan gaci.
Falalu ɗan Santsi kenan a jam'iyyar NNPP. To sai dai ga matasan Kwankwasiya irin su Habibu Indabawa mai yangu-yangu kuwa ya shigo ne wannan fili. Sai dai shi ya zo ne yana kira ga Honorable Abdulsalam Abdulkarim AA Zaura da ya dawo tsarin Kwankwasiya tunda dai nan ce tafi dacewa da shi.
Ba gwamnan da ake koyi da shi irin Injiniya Abba Kabiru Yusuf, ga mu'amala, ga dattaku, ga gaskiya, ga amana, ga biyayya. Isa duk wani gwamna yake son mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf, yake ƙaunarsa. To wannan ita sa ko ta ina, harkar lafiya, harkar ruwan sha, harkar ilimi, harkar ma'aikatan gwamnati, harkar 'yan fansho, sai san barka yana sokiya. Kuma da wannan nake kira da Abdulkarim AA Zaura, da muna kira muna ƙara kira, ka bar inda ba a ƙaunarka, ba a san ka. Idan ka ga an kira ka magana kuɗi ake, idan ka je guri magana kuɗi ake, ka bar su, ka ƙaurace musu, ka taho jam'iyyar NNPP. Idan ta tabbata saboda karamcin da Bola Ahmed Tinubu ya mana, shugaban ƙasa mai daraja, za mu dawo jam'iyyar APC mu taho da kai, ka bi mutumin ka masoyi wanda zai taimake ka, ka taimake shi ne Injiniya Abba Kabiru Yusuf, domin kai mai taimakon al'umma ne. Shi AA Zaura ai duk inda ya buga zuciyarsa mai kyau ce ta taimakon al'umma. Shi sa Injiniya Abba Kabiru Yusuf duk mutumin kirki za mu so ya haɗu da shi. Me matsala idan ya shigo a yanzu? Kawai ci gaba da taimakawa talaka. Daman gwamnatin jam'iyyar NNPP Kwankwasiya ta kyautata wa talaka ce da al'umma. Shi ma ya Zaura abin da yake
Ba a ce kishiya kuke so ku yi wa sanatan Kano ta tsakiya ba ga misali tun yanzu?
Ai mu a Kwankwasiya uwar mu ɗaya uban mu ɗaya, maganar takara ko wani abu kawai obe ne.
Habibu Indabawa mai yangu kenan na Kwankwasiya. Muleka a ƙaramar hukumar Kumbotso da muka jiyo Ismaila Balaraba Mu'azu, shugaban ƙungiyar iyayen yara da malamai na firamaren Cirancin Gabas, wanda muka jiyo shi yana godiya ga shugaban ƙaramar hukumar Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa.
Tun daga shi kansa ɗan majalisar da ya fara assasa wannan, wato Aminu Sani, shi ya sai filin. Amma tun daga wannan lokaci muke ta fafutuka, muke ta fafutuka mun samu ma gini a ƙarƙashin, saboda lokacin muna da wata ƙungiya Ciranci Gabar Relation. Iyakacin gwagwarmayar da muka yi da primary board a nan, mun ta shiga muna fita, muna shiga muna muka rasa. A lokacin Allah ya ji kan marigayi sakatare na Hudu Sani, shi ya samu Allah ya taimake mu yi mana block ɗaya. Tun daga nan iyakacin shekara 12 kenan. Zuwan wannan ciyaman na local government musamman aka ɗauko shi ya zo gani ta, ai ba za mu bai ai mu siyi wannan abu ba. Shi Hassan saboda kai ce nawa aka yi gidajen kuɗi, aka zo aka ɗauko a wanda accreditor suka accrediting ɗin kuɗin, aka zo aka ci ga kuɗi. Kai daga baya ma sai ta to na ware wa makarantar miliyan 70 a gina wajen, a sai gidajen kuma a gina wajen. Yau cikin ikon Allah gashi abin da ake, ga gini ya kusa kawo ƙarshe. Yaran mu wallahi murna suke, suna farin ciki akan ga abin da ciya musu. Kuma Allah ya da za mu ci gaba mai da addu'a, Allah ya sa duk abin da yake nema Allah ya tabbatar mai da abinsa, Allah ya tabbatar mai ya sa kuma ya fi haka. Saboda haka ƴaƴanmu muna godiya, kuma in Allah da zai ga halacci, sai dai in zaɓe bai zo. Amma in dai zaɓe ya zo ya tsaya takara, kai ko ya ce ma ba zai takara ba, ya tsaye da wani, don Allah zai ga halacci a nan, zai ga halacci ga ƴaƴan. In Allah da zai ga halacci, kuma in Allah da za mu biki musamman za mu gayyato mu karrama shi saboda abin da ya mana.
Ismaila Balaraba Mu'azu kenan, shugaban PTA ta firamaren Cirancin Gabas a ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda kuma da shine shirin hangen dala na wannan lokaci ya kammala. A madadin Ahmad Rabi'u Jain da kuma Abba Ibrahim Lafazi, Muzammil Ibrahim ya kasai da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum.